Rayuwar matasa yanzu ta zama abin da ta zama, kuma sau da yawa matasanmu suna kallon sport a matsayin wani abu ne wanda yake aikin banza, amma sun iya zaman dandali, karta, lido da waye da sauransu, ko kuma dai yawace yawacen da ba su da wani amfani. Shi kuma sport yana da amfani guda ɗaya zuwa biyu ko sama da haka ma. Na farko, sport zai mayar da kai, in baka saba da mutane ba, ka saba da su, da wanda kake gani da wanda da sai dai ka ji labarinsa. Sport zai mai da kai ka san shi ya san ka. Misali, mu ɗauka wanda kowa ya fi sani, harkar bal. In kana harkar bal ɗin nan, ka tsaya ka yi ta kai da fata, ka iya, wani coach babba ya ganka ya ce zo, to ka mai da kanka ƙarami ka koyi wannan abin, za ka ga cewa ka fuskanci ko ka ci nasarar wannan harkar bal ɗin ta yanayin yadda ka ɗauke ta. Kar ku manta, bayan bal akwai wasanni iri daban-daban. Na farko, zan iya farawa ta wasa na wrestling. Wrestling is one of the game wanda yake kana wakiltar duniya, ko kuma ce za ka wakilci ƙasarka zuwa wasannin duniya kamar yadda bal suke yi. Akwai judo, akwai karate, akwai para soccer, akwai taekwondo da sauran wasanni haka wanda yake duk ana yin su a duniya. In ka ga bal ta toshe, to ka zo tsalle ka dawo nan, domin sport zai iya ɗora ka akan hanyar wani kasuwanci na duniya. Mai yiwuwa kana cin wasa, sai ka zo kana cin wasa, sai ka zo ka fara yau ƙasa. To da zarar an ce ka fara fita, to leƙo hanyar da za ka yi kasuwanci. Daga nan kana ɗan fita, kana zuwa kana kasuwanci, ka sayo kaya ka da shi kenan, sai ka bar harkar sport. Still kana tare da sport kuma ka yi achieving wani abu ta ɓangaren harkar sport. Saboda haka ina kira ga matasa, maimakon zaman dandali, ko wasu ma iyayensu za su tura su makaranta, taurin kai ya sa su ƙi zuwa, ko kuma wasu abokai miyagu su ɗauki su ja hankalinsu su ƙi yin abin, to ka zo ka yi harkar sport. In ka zo kana ne kana cin wani abu through sport, za ka iya samun abin da za ka taimaka iyayenka, za ka iya zama mai ilimi ta fannin cuɗanya da mutane iri daban-daban, za ka iya zama babban mutum ta hanyar sport. Din da in an ce ka yi sport kaza, to in aka tashi ba da wani mukami, kana da ilimin, gwamnati za ta ce wane ga ɓangarensa, a kira shi zai taimaka. Amma in baka yi sport ɗin nan ba, za a san da kai ba. Saboda haka ina kira ga matasa, ku leƙa ku gano, ku tabbatar da sport yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa a rayuwa a ci nasara.
So Malam, abin da zan iya cewa a kan Malam Ibrahim yanzu shine, Malam Ibrahim dai abokin aikina ne a nan gym, wanda he is very dedicated, very trusty, as in he's trustworthy. Abin kenan da nake nufi, as in mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, wanda as in ya daɗe in term of field na exercises irin haka, sport zan ce dai kenan. To recently dai Allah ya haɗa mu da shi aiki a nan wajen because he's very good in term of anything sport. To do abin da kuka gani a nan wajen, wannan is a gym, kuma gym is a place meant for as an exercising body. So he's one of our best or aerobic masters zan ce kenan a nan wajen, wanda haɗuwar mu da shi not less than 2-3 years kenan yanzu, not less than 2-3 years kenan muna tare da shi muna aiki a nan wajen. To gaskiya tun da ya zo nan wajen, mu dai Malam Ibrahim irin kamar ma Allah ne mana baiwa ma da ya kawo mana Malam Ibrahim, muka haɗu gaba ɗaya muke yin aiki tare da shi a nan wajen, saboda is very good, as in is trustworthy, kuma san aikinsa. To muna jin daɗin yin aiki kuma tare da shi gaskiya. So ba mu da abin da mu ce a nan sai dai mu ce Allah alhamdulillah. Sannan kuma mu ƙara ba da as in comment akan Malam Ibrahim. Malam Ibrahim is a good person. He's a good person. What I mean, Malam Ibrahim is a trustworthy person. To alhamdulillah, mu kawai abin da mu ce kenan in brief game ga Malam Ibrahim. Thank you very much.
Coach Ibrahim is my colleague. What I want to say about him, as in the guy is a very, very nice guy. He's hardworking and to my seeing, is very, very disciplined. And when one is disciplined, you know, it requires so many, so many things to embark on. He doesn't, as in, give a shit about anybody's art. He's always been a straightforward man. And as you can see, what he's doing now is working on his shoulders, which makes someone to look very, very fit. If you put on your dress, to make you look so smart on it.
Yanzu na kammala da activities ɗina na gym, yanzu kuma zan kama hanya ta zuwa Kano Pillars Stadium domin in koyar da wrestling nata. Malam.
Salamu alaikum, sunana Alhaji Muhammad Sha'ibu. Ni dai abokin Malam Ibrahim ne, kuma mun taso tare tun muna yara. Mun yi faɗi tashi tare da shi, kuma mutum ne tun da ya taso yake da ƙoƙari, yake da sha'awar harkar wasanni.
To, da farko gaskiya alhamdulillah, za mu iya cewar Malam Ibrahim maƙwabci ne wanda yake jama'a kowa yana alfahari da zama da shi da jin daɗi da shi. Kasancewarsa mai son taimakawa addini da kuma al'ummarsa. Sannan mutum ne da ake zaune da shi lafiya. A iya saninmu a tarihi ba mu taɓa jin wata rana da ya kawo ƙara ko aka kawo shi ƙara ba. Wannan yana zaune yana ƙara nuna mana cewar da al'umma suna samun maƙwabta irin wannan, to da an ji daɗin zaman rayuwa ƙwarai da gaske.
Saboda haka referee yana la'akari da kafaɗinsa suna taɓawa fir sai busa kawai, to shikenan sai busa. To wannan ya nuna cewa ya fita kenan. Kamar yadda Allah ya yarda na zama ni nake koyar da wannan kokawa a nan Kano, so ina da burin in ga cewa Kano tana tunanin babu wani coach wanda zai yi abin da suke so sama da ni. Sannan burina a nan a ce na zama ɗaya daga cikin coach wanda suke koyarwa a ƙasan nan. Sannan burina na gaba ya zama na cewa a cikin coaches ɗin ma ina ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa kai, nan gaba fa za a iya ban mana gurin mu koyar da duk yanda wanda mutum ya zo mu koyar da shi, ina ɗaya daga cikin coaches. Bayan haka burina a ce kar in bar wannan gurin nawa na coaching sai na tabbatar da na cimma burina. Kano State ta shaida akwai wani wanda yake ɗaga sunanta ta ɓangaren wannan wrestling ɗin, wanda ni kenan nake magana. Sannan bayan wannan burin ya zama na cewa komai da ake buƙata wanda za a yi training ɗin yara ya zama na cewa gashi nan, ko da na ba aiki lokacin ritaya yayi, a ce ni na tafi na bar shi, dalili na a lokaci na aka kawo shi. Action, technique, always concentrate, always concentrate. You attack, you attack, you attack, attack. That's good. This is koya mun kare. Break. Imat. Imat. That's good. Double leg, single arm throw, single arm throw. Keep watching. Always, always attack. Side, side leg attack. Kin kada mutum kin faɗi ba daidai ba ne. Yara waɗanda suke ganin cewa a'a, sai bal take yin wasan duniya, ba haka ba ne. Wrestling ɗin da kuke gani ana yin wasan duk da kake tunani, kuma duk wani abu da kake tunani na ci gaba ana samun sa cikin wannan wrestling. Saboda haka idan kana tunanin a'a, yaron ka ma ya gagare ka, irin kana ta bari bari baya jin bari, ka zo akwai maganin bari ga ta nan. Wannan wrestling ɗin za ta yi dan za ka gan shi yayi laushi kamar auduga a ruwa. Bayan haka kuma in mutum yana shaye-shaye, kai kai ya bari. Eh, gaskiya ne shaye-shaye zai iya sa mutum ya lalace, amma kawo shi sport inda zai tunanin ma shaye-shayen ma ba zai yi shi ba. Saboda haka ina kira ga matasa, maimakon ku riƙa zaman dandali ba ku da wani aikin yi sai shaye-shaye, sai kwacen naira 20 an aiki yara ma a zuwa siyo omo ko wani abu, ku zo nan wrestling. Kano State za ta kalle ka a matsayin inda kana da ƙoƙari, za ta iya cewa to ga aiki. Bayan wakiltarta da kake yi, bayan ta baka aiki, sannan za ka iya zuwa ƙasa ta ganka ta ce to kai ma zo muna da aiki. A haka dai za ka ci gaba. Kuma harka ce wacce take duk inda in kana buƙatar ci gaba a rayuwarka, to ka shiga harkar sport, domin harkar sport da kake ganinta tana taimakawa wajen ba Buɗe idanu, ka zama cewa na san wannan kabila, na san wannan kabila, ka fahimta? Sannan kabilar da bata san ka ba, kai kanka za ga kai kuma yau ai gashi mun hazu kayi aboki. Da baka san Enugu ba, ka je kana da aboki a Enugu. Da baka san Onitsha ba, ka je kana da aboki a Onitsha. So duk irin wayannan abubuwan, harkar sport tana sa ka zama ka waye. Kamar yadda kake ganin bal ana buga ƙwallon duniya da duk wani tournament da kake gani na Afirka ne ko na cikin gida ne, mu ma haka nan wrestling da kake gani ana yin ta cikin gida ko a tsakanin ƙananan hukumomi, duk ana shirya wasannin, ko kuma na ƙasa baki ɗaya duk ana shiryawa, duk kowace jiha ta kawo nata ɗan wasan a gwada. Don mukan fita, kwanan nan ma mun fita, gwamnatin jihar Kano ta ɗauke mu, har ma mun sami lambar yabo ce, ɗaya daga cikin yarana sun sami silver, wanda yake gata nan ma ina tare da ita a haka. Saboda haka wannan wasan da kake gani zai iya baka duk wani matsayi da kake tunani ba za ka same shi ba. Idan wakili na Najeriya, za ka iya zama wakilin jihar ka, za ka iya zama ka wakilci Afirka, duk za ka iya zama, domin ana wasannin Afirka gaba ɗaya, wrestling tana zuwa. Sannan ana wasannin wanda Ingila ta rena, ƙarƙashin renon Ingila ana yin wannan wasannin, wrestling tana zuwa. Sannan ana yin wasanni irin na kaman Olympics da ake yi, ana haɗa ƙasashe daban-daban, dukkansu wrestling tana zuwa. Kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin tana wrestling tana ɗaya daga cikin abin da Najeriya take alfahari da shi, cewa in an fita sun wakilci Najeriya, ana fitar da Najeriya kunya. Saboda haka ina mamaki ma a Kano ma ba a san shi ba, saboda mun daɗe muna training ɗin, kuma sai ga mutane yawanci kamar ba san shi ba. To daga yau ya kamata ku san shi, ku san cewa ga mahimmancinsa, ana wakiltar jiha, ana wakiltar ƙasa, ana wakiltar Afirka, ana zuwa wasannin duniya duk a cikin wrestling ɗin da kuke gani. Saboda haka ina jan hankalin matasa, maimakon ku riƙa tunanin bal kaɗai, a'a, ku riƙa tunanin akwai sauran wasannin da za su iya kai ku matsayin da kuke ganin bal ta kai ita mun Allah da za su ji abin da ake yi na ku zo ku gani. Saboda haka ina kiran matasa, kar ku zaman dandali kuna shaye-shaye, duk ku aje shaye-shaye, ku zo ku shiga harkar sport, yanda za ku zama mutane da an kalle ku an ga cewa kun san abin da kuke, ba 'yan shaye-shaye ba ne ku, maimakon a riƙa zargin ku a unguwa.